Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gidan na Gwaggo na marubuciya Fatiza, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda daurewa za ki yi ki ƙasƙantar da kanki, ki ba su haƙuri, amma kar ki yarda ya san da sa hannun Anty Amina a wannan lamarin, saboda in ya sani abin zai fi ƙamari. Cewar Anty Zina. Na ce zan yi ƙoƙari, Allah ya ɗaura ni a kan shi, ta ce amin. Amma Bahijja, ina mamakin Anty Amina. Ban taɓa tunanin za ta aikata haka ba. Shi ya sa Anty Hanna ta ce min in yi taka tsantsan da ita. Dan green snake ce under the green grass. Duk ita take kitsa musu duk iskancin da suke yi. Na ce Allah ya kyauta, ni ma dai na yi saurin sakin jiki da su. Ta ce gaskiya kan, bari in kawo miki abinci don na san baki ci ba. Fita ta yi daga ɗakin, sai da ta yi minti 5 sannan ta kawo min abinci. Tare da faɗin ki ci ki sha magani, bari in je in shirya su Abdul. Za su tafi Islamiyya. 4 ta yi. Sai da na ci abincin na sha magani sannan na wuce kicin don in dafa ruwan wanka. Ina tsugunne sai ga Anty Amina ta shigo. Motsin da na ji ne ya sa ni ɗago kai, muna haɗa ido ta watsa min harara. Sannan ta buɗe ɗakin da ta shiga. A nan na zauna har ruwan ya yi zafi, na juyo na shiga na yi wanka. Bayan na fito wanka ne ina zaune ina shafa mai sai ga kiran Ammi ya shigo ta phone ɗina. Cikin sanyin jiki na receiving tare da sallama. Na gaishe ta, ta amsa tare da min ya jiki, sannan ta yi gyaran murya tare da cewa Bahijja, na kira ne ki faɗa min gaskiyar abin da ya faru. Don zuciyata ta ƙi amincewa ke kika zubar da cikin sunna, saboda na san baki da wayewar da har za ki aikata haka. Nan na kwashe duk abin da ya faru na faɗa mata. Salati ta tare da faɗin amma Amina bata kyauta ba. Girmanta bai da amfani. Ita da ya kamata ta tsawatar miki, amma ita ta aikata haka, Allah shi kyauta. Kuma ba na so Tasi'u ya ji maganar nan, saboda duk lalacewa dai 'yar uwarki ce. Na ce insha Allahu Ammi ba zai ji ba. Nan dai ta min salama tare da ja min kunne akan Anty Amina. Juyowar da zan yi kawai muka haɗa ido da Tasi'u. Yayin da na ga idon shi ya kaɗa ya yi ja ne ya tabbatar min da ya gama jin maganar mu da Ammi. Take na ji gabana ya faɗi. Juyawa na ga ya yi cikin tsananin fushi ya fice daga ɗakin. Hankalina na ji ya tashi don ban san hukuncin da zai yanke ba. Ji yayi yana ta kwaɗa ma Amina kira tare da bugun ƙofar ɗakinta. Jin kiran da yake mata ne ya sa gabana ya faɗi. Ban tsaya dogon tunani ba na hanyar fita ɗakin. Fitowa ta yayi daidai da buɗe ƙofar da tsaye ta tare da watsa mai harara. Haɗe da cewa wai kai Tasi'u, me ke damun ka ne kake ta ƙwala min kira sai ka ce wani mahaukaci? Ka je ka ji da abin da mahaukaciyar matarka ta yi maka. Ba ka zo ka sauke fushinka a kaina ba. Ai ba ni na kai soman ba. Rataya aka bani. Ta ƙarashe maganar tana yamutse fuska. Gyara tsayuwarsa ya yi tare da yamutsa fuska ya ce ba wannan ya kawo ni ba. Na zo ne in miki gargaɗi haɗe da kashedi ki fita daga harkar matata. Dan na ji abin da kika yi na ɓata magani ta zubar min da ciki. To wallahi ki shiga taitayinki, in ba haka ba zan nuna miki true color ɗina, don na ga alamar baki da mutunci. Ya tsagaita da magana for 3 seconds sannan ya ci gaba. Kuma daga yau na yanke alaƙar da ke tsakaninku. Yana gama faɗin haka ya zo ya wuce ta gefe na ya shige ɗakin. Ni ko ina tsaye kamar mutum-mutumi, dan na kasa ko motsi. Ita kuwa Anty Amina jikinta a sanye ta ja tsaki ta shige ɗakin ta haɗe da turo ƙofa. Haka na ja ƙafata haɗe da komawa cikin ɗakin. Direct bedroom na nufa don ina kyautata zaton a can zan same shi. Ina shiga na gan shi zaune gaban mirror dafe da kanshi. Wurin shi na nufa, gwiwata a sanyaye na zube a gaban shi tare da kai hannuna ƙafar shi. Ban zata ba na ji saukar mari a kumatuna. Saurin sakin ƙafar shi na yi don ji na duniyar na juya min, don tun da nake ba a taɓa min marin da ya shige ni ba irin wannan. Saboda masifar shigata da ya yi, na kasa kuka sai sauke ajiyar zuciya nake. Ganin yana ƙoƙarin miƙewa ya sa na ja baya da sauri, ji na ya damƙo ni da sauƙi. Ji na ya damƙo ni da ƙarfi. Ƙulle idona na ina jiran saukar wani marin, sai ji na ya yi hugging ɗina haɗe da fashewa da kuka.
Ni ma kukan na saka tare da ƙanƙame shi, haka muka yi ta yi babu mai lallashi. Allah sarki Bahijja, yanzu kika fara kuka. Sai da muka yi kukanmu muka gaji tukunna muka kwanta, kowa na sakin ajiyar zuciya. A nan bacci ya ɗauke mu, wanda sai kiran sallar magariba ne ya tashi. A jikin gidanmu akwai masallaci, tashi ya fita ba tare da ya tanka mun ba. Sai wurin ƙarfe 9 ya dawo, hannun shi ɗauke da take away wanda ledar ke ɗauke da tambarin Chicken Republic. Yana ajiyewa ya kuma fita, sai gashi da plate da fork. Fridge ya buɗe ya ɗauko Maltina guda biyu ya zo ya ajiye a kan center table. Take away ɗin ya buɗe haɗe da juyewa a plate, gasasshiyar kaza ce wacce ta ji haɗi. Haka ya ringa yaga yana samun a baki haɗe da Maltina. Sai da na ce mai na ƙoshi tukunna ya fara cin nashi. Sai da ya gama ya tattara kayan ya kai kicin haɗe da ɗaura ruwan wanka a gas tukunna ya dawo ɗaki ya kunna TV haɗe da kamo tashar MBC Action yana kallo. Zuwa ne na durƙusa a gaban shi tare da kamo hannun shi na riƙe ina zubar da hawaye. Haɗe da faɗin, "Yaya Tasi'u, ban san da wata irin kalma zan yi amfani wurin baka haƙuri ba. Amma don Allah ina roƙonka ka yafe mini ko na samu sassauci a cikin zuciyata ba. Domin wallahi fushinka a gare ni zai iya sa in shiga halin da ya fi wanda na tsinci kaina a yanzu. Wallahi na yi nadama, ji nake na tsani kaina tunda har zan iya saɓa ma mahaliccina. Sannan kuma na yaudari mijina wurin zubar mai da jinin shi." Na ƙarashe magana haɗe da fashewa da kuka. Hannu ya sa ya share min hawaye tare da sauke numfashi yana faɗin, "Komai ya wuce Bahijja. Amma ki sani abin da kika yi ya fara sa ni shakku akan kina so na kuwa. Dan da kina so na da baki yarda an baki maganin da kika zubar min da jini na ba. Amma in na yi la'akari da auren haɗi aka mana, sai in ga kamar an miki dole ne wurin aure na. Saboda tun kafin auren ban taɓa ji kin buɗi baki kin faɗa min kalmar I love you a baki ba, ko da ba ta kai zuciya ba." Na yi saurin cewa, "Wallahi yaya ina son ka. Sharrin shaiɗan ne kawai haɗe da zigin su anty." Ya ce, "Shi kenan ya wuce, sai ki kiyaye gaba, sannan ki duƙufa wurin roƙon Allah yafiyar abin da kika aikata. Sannan daga yau ba ke ba Anty Amina, ban yarda ki ringa shiga ɗakin ta ba, ko wata magana ta haɗa ku mai tsawo. Abin da na yarje miki shine yi mata sallama ko gai." Na ce, "Insha Allahu za ka same ni da bin umarninka." Kamo ni ya yi hugging ɗina tare da faɗin, "Shi kenan, Allah ya miki albarka. Amma ya kamata a canza min suna daga yaya a koma sweetheart ko baby, tunda yau dai an tabbatar min da ana so na." Sunne kai ne ina dariya. A wannan daren yaya Tasi'u ya nuna mini soyayya, don hatta wanka sai da ya min kafin mu kwanta. Sai da ya ƙara kwana 2 tukunna ya koma Lagos ya bar ni da kewa. Tun daga abin da ya faru sai ya zamana ko na gaida Anty Amina ba ta amsawa, yaranta ma ba sa shiga harkata. Sai ya kasance ina zaman kaɗaici a gidan, don ita ma Anty Zina ta samu admission a ABU. Yaran Anty Amina kuma in suka tafi school tun safe sai yamma. Da na ga zaman ya fara isa ta, sai na fara zuwa gidan Alhaji ina rage wuni. Nan ma a rana ta huɗu Alhaji ya koro ni ya ce na cika yawo. Bayan nan kuma su Aliyu suka fara zuwa suna taya ni hira in sun dawo makaranta. Nan kuma Anty Amina ta ce in sun zo wai suna mata rashin kunya, ba sa gaishe ta. Daga nan Alhaji ya hana su zuwa. Bayan shekara 5, a lokacin ina da 'ya'ya biyu duka mata, Amina wato Iman da Maryam Ilham, da kuma cikin na uku. A lokacin da cikina ya kai wata 8 ne mai afkuwa ta afku. Abin da ya faru shine ana sauran kwana 2 sallah daddyn su Iman ya dawo daga Lagos, sai na dafa mai ruwan wanka na kai bathroom. Na shiga ɗaki in ɗauko sabulu, kawai ina fitowa sai na ga Anty Amina ta zubar da ruwan ta jefo min bucket ɗina waje. Ni kuma na ga ba zan iya daurewa ba, sai na tambaye ta dalilin ta na yin hakan. Buɗar bakinta kawai sai ta ce min gani tai wanda aka kai ruwan domin shi ba gidan uban shi ba ne. Ni kuma kawai da abin ya ɓata min rai sai na ce mata shi ma na ga wannan mai jan golf ɗin, wato mijinta, ba gidan ubansa ba ne. Ina faɗin haka na shige kicin domin in ƙara dafa wani ruwan. Kawai sai ji na yi an rufe ni da duka da wata zabgegiyar bulala. Ihun da na ƙwala shi ya fito da daddyn su Iman. Yana fitowa ya ga abin da yake faruwa. Bai yi wata wata ba ya tsinke ta da mari. Shi kuma daidai yaya Faruk ya fito shi da Anty Zina, yana ƙarasowa bai yi wata wata ba ya tsinke daddyn su Iman. Nan suka kawar da dambe. Kasancewa training ɗin soja daban yake, haka yaya Faruk ya dinga ƙwala daddyn su Iman da ƙasa. Ganin yana niyyar yin kisa.
Ya sa na fita gidan da gudu ina neman taimako. Ina fita na kicibis da Alhaji zai shiga masallaci. Ganin yanayin yadda na fito ne ya sa shi tambaya ta lafiya. Kasa ba shi amsa ne, sai dai nuna mai cikin gida da ne da hannu. A daidai lokacin ne muka ji an saki wani ihu. Da gudu muka ƙarasa cikin gida, muna zuwa na tarar da daɗin su Iman a kwance baya motsi. Da gudu na ƙarasa wurin shi ina jijjiga shi ina kuka, amma kwata-kwata bai motsa ba. Nan na kwala ihu tare da faɗuwa ƙasa tim. Tun da na faɗi bana cikin hayyacina sai washegarin ranar na farka na ganni a asibiti. Shafa cikina da ne na ji ba komai ya sa hankalina ya tashi, na yi ta ƙoƙarin miƙewa amma na kasa. Na kai kusan minti 10 da farkawa amma ba wanda ya shigo ɗakin, haka ya sa ni cikin tunani. Don zuciyata cike take da tambayoyi wanda na rasa wanda zai amsa min. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa ni mai da hankali na wurin don ganin mai shigowa. Ganin su Anty Asma'u da daɗin su Iman ne ya sa wani farin ciki ya lulluɓe ni. Don ganin shi da na yi ne ya tabbatar min yana raye. Ƙarasowa wurina suka yi tare da tambaya ta ya jiki. A hankali na amsa idona a kan shi saboda ganin fuskar shi da bandeji. Ganin haka ya sa Anty Asma'u ta juya ta fita. Ganin fitarta ne ya sa shi ƙarasowa bakin gadon ya zauna. Kallon shi ne haɗe da tambayar shi me ya samu cikin jikina. A nan yake faɗa min kasancewa wurin faɗuwa cikina ya bugu. Shi ne aka min CS aka cire min bebin, amma sun sa ta a incubator, wato kwalba, saboda watanta 7 ne da sati 2. Sati na 4 a asibiti tukunna aka sallamo ni da ni da jaririyata wacce ta ci sunan mamar daɗinsu, wato Ruƙayya. Muna ce mata Rahaima. Duk cikar ɗakin Ummi ba wanda ya zo duba ni, haka ma da na dawo. Su Anty Hanna ne kawai da Anty Fatima suka zo duba ni. Amma Anty Amina ko leƙowa ba ta yi ba domin ta man barka, saɓanin haihuwar su Ilham da duk da ba ma magana tana min barka. Amina ma bata zo ba, sai dai ta sanar da ni Alhaji ne ya hana ta zuwa. Kwanan mu 2 da dawowa Alhaji ya zo gidana, a lokacin daɗin Iman na nan. Dukan mu ya tara mu a ɗakin Yaya Faruk. A nan ya yanke hukunci akan daɗi su Iman ya daina shigo mai gida. Amma ni ba zai iya cewa in bar gidan. Amma ni ba zai iya cewa in bar gida ba, sai dai in zai gan ni ya ringa zuwa bakin gidan ya kira ni. In kuma yana ganin ba haka ba, ya tattara ni ya je ya kama min haya. Sannan ya min kashedi in zan je gidan shi kar in yarda in shigo mai da jinin Tasi'u. Haka nan Alhaji ya kakkaɓe rigar shi ya ƙara gaba, ba tare da ya saurari ban haƙurin da muke yi ba. Anty Amina ko kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha na wannan hukuncin da Alhaji ya yanke. Saɓanin Yaya Faruk da jikinsa ya yi sanyi. Haka daɗin su Iman ya shirya kayansa tare da dire min ATM card ɗinsa ya wuce gudan, tare da min alƙawarin zai je ya yi shawara da iyayensa don samar mana mafita. Bayan tafiyar shi da kwana 2 ya kira ni ya sanar da ni zai wuce Lagos don sun yi shawara da iyayen shi akan ya bar ni a nan kafin ya ƙarasa ginin shi, kasancewa yana gini a Kaduna. A wannan zaman da ni ba ƙaramin baƙin ciki nake ƙunsa ba, don Anty Amina ba ta da aiki sai na yada min da habaici. Sauƙinta ma Iman ta girma don da ita nake hira in ba ta je school ba. Ruhaima na da wata 4 aka yi bikin Yaya Ibrahim da ya auro matar shi daga Abuja. Bikin ba ƙaramin kashe kuɗi aka yi ba, inda har mutanen unguwa suka fara tambayar aikin da Yaya Ibrahim ɗin yake yi. A nan na ji Anty Hanna na cewa wai Yaya Aminu ne ya ɗauke shi suna harkar gold. Nan ma sai da suka yi ta sakin habaici na sun yi mana fintinkau. Ba mu da yanda za mu yi, shi ma dai Alhaji ya ba shi gida a nan unguwar. Bayan bikin ne da sati 3 daɗin su Iman ya kira ni akan in shirya kayanmu don zai zo ya tafi da mu, kasancewar ya samu scholarship na yin MSc a Dubai, kuma da mu zai tafi don har da gida aka ba shi a can. A ranar ne kuma gidan na Gwaggo suka tashi da wani tashin hankali, inda aka kama Yaya Ibrahim dalilin satar motar da ya yi ta wasu 'yan Indiya da suke yi ma Yaya Aminu aiki, wanda kafin wani lokaci maganar ta zagaye unguwa. Ranar dai su Ummi sun shiga tashin hankali, ni kuwa ko a kula rigata. Don a ganina alhakinmu ne ya fara kama su, don ko jaje ban ma kowa cikinsu ba. A nan dai su Alhaji, Yaya Baffa da Yaya Faruk suka yi ta cuku-cuku har sai da suka fito da shi. Sannan Alhaji ba wani mataki da ya ɗauka akan hakan, sai ma fushi da ya yi akan abin da Yaya Aminu ya yi na kama Yaya Ibrahim ɗin da ya sa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.